Makaho ne kaɗai zai yarda da sakamakon zaɓe na ƙasa da aka yi na shekarar 2023. Biyo mu don jin cikakken rahoton. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sashenmu na labarai da rahotanni na tashar mu ta Warure 24. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe don samun labarai da dumi su. Jam'iyyar Labour ta caccaki Lai Mohammed, ministan yaɗa labarai da al'adu na Najeriya, bisa bayanansa na baya-bayan nan kan zaɓe da aka yi na 2023. Labour ta ce gwamnatin APC ta yi duk mai yiwuwa kan tabbatar da maguɗi akan zaɓen da ya gudana. Bayanan yana zuwa ne ta bakin muƙaddashin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Labour ta ƙasa a ranar Lahadi 30 ga watan Afrilu a birnin tarayya Abuja. Ya kuma ƙara da cewa makaho ne kaɗai zai ce ba a yi magudi a sakamakon zaɓen da ya gabata ba, kamar yadda Vanguard ta rawaito. A nasa ɓangaren, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Party ta Labour ya ce zai tabbatar da ƙwato nasararsa a kotu ta samun nasarar zaɓen da ya yi. Ya tabbatar da hakan ne a lokacin da ya taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyarsa ta Labour Party a Akwa Ibom da ke jihar Anambra. A cewarsa, zai bi hanyar doka duk yadda ta kamata don tabbatar da ya samu nasara kuma an ba shi kujerar jan ragamar Najeriya. Idan ba ku manta ba, ba a jima da kammala zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya ba, wanda ya haɗa da 'yan takarkaru guda huɗu: Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP, sai Peter Obi daga jam'iyyar LP, sai wanda ya ci zaɓen shugaban Najeriya, Ahmad Bola Tinubu. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙulla alaƙa da tashar mu ta Warure TV 24 don samun sauran labaran mu a koda yaushe.